Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo a wannan channel ta mai suna YMD Hausa TV. A kamar yadda kuka sani, channel namu ta YMD Hausa TV channel ce da saba kawo kuɗi akan abin da ya shafi harkan crypto da kuma abin da ya shafi harkan samun kuɗi a online. So a yau muna ɗauke muku da bidiyo yadda za ku canja Pi Network ɗinku idan aka tura muku shi, kuma da shi available balance naku, domin ku je ku yi transaction, ku sayi duk abin da kuke so, matukan mai sayarwan ya aminta zai karɓa Pi, kuma kun aminta za ku ba da Pi a baku wannan kayan ɗin. So idan aka tura mai shi available balance naka, ta nan ne zaka samu daman da zaka yi transaction, ka mai da shi, ka tura mutum, sannan ya baka abin da ka saya da Pi Network. Kafin mu shiga bidiyon kai tsaye, da Allah idan baka yi min subscribe a channel ɗina ba, ka taimaka ka danna min subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, ka zaɓi all domin sanar da kai da zarar na ɗaura sabon bidiyo. Sannan ku taimaka ku danna bidiyon nan liking, domin liking da kuke danna shi yake ƙara bidiyon ƙarfi, yake yaɗuwa zuwa al'umma, sannan al'umma suke amfanuwa da wannan channel ɗin da ku baki ɗaya. So saboda haka abin da zamu zan nuna mana yadda za mutum zai je canja ya mai da Pi Network ɗinsa available balance nasa idan ya yi KYC komai an tura masa shi, sannan shi kuma iya amfana da shi wajen sayayya da Pi Network kamar yadda ake magana. So abu na farko, kun ga gashi nan, ka tabbatar dama sai kana da Pi Browser in za ka KYC. Ga Pi Browser nan, sannan kuma ga abun nan application na Pi Network. So amma yanzu bari in nuna mana yadda mutum zai samo Pi Browser. Ba wai mutum zai tafi ta Play Store bane kawai je downloading Pi Browser. So za ka zo ka danna nan wannan Pi Network din. Ina nuna mana shi yanzu, zan zo nuna mana yadda za a yi wannan migration a mai da shi a available balance. So in ka danna Pi Network ɗin ka ya buɗe, ko ya riga da ya sani, gashi nan inda kake mining. Kawai sai ka zo ka taɓa wannan yanka uku. So kana taɓa wannan yanka uku, za ka zo ka taɓa inda aka samu mainnet, gashi nan, sai ka taɓa shi haka. So kana taɓa shi, sai ka zo ka wannan, sai ka taɓa wannan gurin. So kana taɓa wannan gurin ɗin, gashi a nan inda aka rubuta number one, za ka je kai downloading Pi Browser a Play Store. Ta cikin nan za ka shiga ka je kai downloading Pi Browser. So ka tabbatar ka je kai downloading Pi Browser ta nan, ba wani ne tura ma Pi Browser ɗin ba. So ta nan ne za ka je ka seta ta, ka fara abun nan. To yanzu gashi ni na riga da na abun nan, na yi setting Pi Browser na, gashi nan yadda ake download ɗinta kenan. Kawai yanzu zan zo in shiga Pi Browser na haka. So in ka shiga Pi Browser ɗinka, za ka zo ka danna nan wallet. To a nan ne za ka ga Pi Network ɗin da za ka canja ka amfana da shi a kamar yadda kuke gani. So gashi kamar yadda kuke gani, yanzu za mu jira shi ya buɗe, zai kai mu cikin inda za mu saka passphrase namu ko kuma mu yi amfani da fingerprint. Bari mu yi amfani da thumbprint. So gashi yanzu za mu jira shi kaɗan, zai buɗe insha Allah. So yana buɗewa zan nuna mana yadda za mu je mu canja Pi Network ɗin. So kamar da kuke gani yanzu gashi a wannan an ba da daman mutum zai iya amfana da Pi Network a ciki guda 10 a wannan wanda aka rufe, gashi nan wanda za ka canja guda 217. So kawai za ka zo ka danna nan inda aka sa migrate, sai ka danna shi haka. So kana danna, kun ga gashi nan anan sun ce mu ka yi move nashi domin ya dawo available balance naka. Kun ga yanzu kaga za ku ga available balance din a 00. So kawai za ka zo ka danna wannan gurin haka. So in ka danna nan, gashi nan, sai ka zo nan sai ka danna inda aka sa confirm, gashi nan kamar yadda kuke gani. Kawai sai ka danna confirm haka. So kana danna confirm, za ka ɗan jira shi kaɗan. So gashi nan kun ga ya nuna ma success, sai ka zo ka danna nan inda aka sa dismiss haka. So kun ga yanzu gashi nan Pi Network ɗinka kawai kai tsaye ya dawo available balance naka. Yanzu wannan Pi Network ɗin kawai kai tsaye zaka iya ka amfana da shi a ko ina, zaka iya ka kashe kayan ka, kai sayayya, kai komi da komi da shi. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan inda suka yi moving suka dawo mana da shi available balance namu. So idan kana so ka tura mutum, gashi nan ka zo ka taɓa nan send, zaka tura. In ka zo ka taɓa nan receive, zaka ɗauki wallet address ɗinka da zaka karɓa. Ga wallet address ɗinka nan kamar yadda kuke gani. Kun ga yanzu nan ya hau available balance namu kenan, bamu da matsala. Sai wannan shi kuma shine wanda aka kulle. Dama ana kulle wani percentage daga ciki. So yanzu kamar da kuke gani gashi nan wannan an riga da an gama komai. Yanzu duk abin da kaga dama kake so, in mutum ya aminta zai karɓa, za ka yi kai transaction ɗin wannan Pi Network domin ka amfana. So duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Sai Allah haɗa mana sabon bidiyo. Ku taimaka ku danna mana liking, ku mana liking a wannan bidiyo, sannan ku mana comment idan bidiyon nan ya burge ku, mana comment ku faɗa mana abin da kuke so mu kawo muku a gaba.